Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 11. Wayyo Allah na, momi na! Sakin kafar yayi a hankali ba tare da ya kalle ta bai juya ya kalli officers ɗin. Ya ce, "Doctor should check the leg when you get to the headquarters. See you guys next time." Ya juya ya wuce shiga motar shi. Shiga motocin su suma officers ɗin suka yi. Officer biyu suka tsaya a baya tare da 'yan shaye-shayen gudun kar su yi jumping su shiga titi in attempt to escape su kai headquarter da su. Shi kuma Samir ya gida dan yayi mugun gajiya. Parking yayi a compound ɗinsu yana kallon motar Nuru. Alamun ya zo gida kenan. Bai yi mamaki ba dan ya san dukkan su daga Nuru har Muhammad. Kullum da yamma in sun taso daga aiki sai sun biyo sun gaida Ummi. Dan da safa ba sa iya zuwa saboda zuwa aiki. Bayan sun yi magarib sai sun ma Ummi sallama su tafi gidajensu. Motar Nuru da ya gani yasa ya gane Muhammad bai riga ya taso daga wajen aikin shi ba. Flat ɗin shi ya wuce dan he want to shower kafin ya je wurin Ummi. Wurin fridge ɗin shi da ke falon buɗewa ya ɗauko bottle water ya buɗe ya kafa a baki. Buɗe ƙofar shi da aka yi sa ya ɗan jiyo while drinking the water. Ganin Nuru ne yasa ya ci gaba da shan ruwan. Zare goran yayi daga baki, hakan yasa Nuru da ya ƙaraso wajen ya ce, "Sannu da dawowa yayan mu, ya aiki?" "Alhamdulillah, fine. Muhammad bai dawo ba?" Yana mai kai Nuru ya ce, "Eh, bai dawo ba. Wurin ka na zo ya Samir, amma na ga you want to shower yanzu ka shigo, bari na jira ka." Dan murmushi na mai ya ce "Alright, give me just 5 minutes, okay?" Yana mai kai Nuru ya hakan yasa ya wuce ya bedroom ɗin shi. Nuru ya bi shi da kallo yana mugun son wanshi Samir, sai dai baka jin cikin shi tun yana gani kaman kawai ya Samir bai so ya aure ne, har waƙan Ummi shi ma ya soma zama a kunnen shi, to the extent yanzu ya soma believing maybe wani matsala yake da shi sai sa baya sha'awan auren according to Ummi. Buɗe fridge ɗin ya ɗauko Vitamilk ya sa opener ya buɗe mai da fridge ɗin ya rufe, ya dawo kan kujera ya zauna yana sha yana kallon news. Almost 10 minutes Samir ya ɓata sannan ya fito falon sanye da bathrobe fari, ya zauna kusa da Nuru ya ce, "Je kicin ka haɗa min kofi, Nur." Tashi Nuru yayi da sauri ya ce, "To yayan mu." Kicin ɗin shi ya shiga, that is so clean, kana ganin kicin ɗin ka san ba a cika amfani da shi ba. Cikin 5 minutes ya haɗa mai kofi ya zuba mai a mug, ya sa spoon da suga ya fito ya kawo mai. Karɓa ya ce, "Thank you." Ya ajiye dan ya san da zafi kafin ya ɗauka sifi kaɗan ya ijiye ya ɗan ɗaga gira ɗaya sama ya ce, "Not bad." Fashewa da dariya Nuru ya ce, "Kai ya Samir, na yi ƙoƙari fa sosai." Shi ma ɗan murmushi ya ce, "Yeah, was not was just kidding. It is actually taste good tom." Of murmushi dukan suka yi sannan ya ce, "Alright, let's say what is the matter?" Dan shiru shiru Nuri yayi kafin hankali ce, "Yayi Samir, yesterday I was busy, ina ta nazarin abubuwa da dama." Yana mai Samir yayi yana sake kai kofi bakin shi, giving him his full attention. Ganin haka yasa Nuri ya ce, "Ya Samir, why don't you marry Asiya? Naga tana son ka." Wani irin kallo Samir ya mai sai da gaban shi ya faɗi. Da sauri ya ce, "I mean, ba wai tana son ka ba, but na ga kuna shiri, taku ta zo ɗaya. Please understand me, ka ji yayan mu? She is our cousin and tana da nutsuwa, tana 300 level a school, ga ilimin islamiyya, what else? Get out!" Ya daka ma Nuru tsawon da sai da ya sa ya firgita. Cikin fushi, "You think saboda kai aure kana daga guts ɗin takura min, tunkara na kamar maganar aure har da faɗa min wanda zan aura my sister Asiya? Yaushe aka haifi Asiya? Is Asiya even ripe for marriage? You know me, you know what I hate. Ban son raini, Nur. Watch your tongue now, get out." Tashi Nuri a hankali duk yayi wani irin, he feel awful. Duk laifin Ummi ne, sai da ya gaya mata ya fi so ta mai maganan da kanta, bata aiko shi ba. A hankali ya ce, "I'm sorry yayi Samir, kai haƙuri." Da yatsa Samir ya nuna mishi ƙofa, babu alamun wasa kan idanun shi. Hakan yasa ya juya ya fita da sauri. Jingina ya da kujera ya lumshe ido yana sauke ajiyan zuciya. A ran shi ya ɓaci sosai. Ƙaran da wayan shi yayi na shigowar saƙo yasa ya ɗau wayar. NDLEA ne ya ga sun mai message. "Lieutenant Chairman asks you to call you something, some of you have to come to the headquarter, please." Tashi ya wuce bedroom ɗin shi ran shi a ɓace. Wasu ƙananan kaya ya ɗauko, black jeans ya sa, sai wata ash color riga short sleeve mai gajeren hannu ya saka. Rigar na da V-neck da ya bayyana da kwantaccen gashin ƙirjin shi. Rigar ta kama shi sosai, kamar rigar za ta ɓarke a jikin shi saboda yadda ta bayyanar da ƙiran shi na full man. Black jacket ya ɗauka ya ɗaura kan rigar, ya saka wani boot baƙi, ya ɗau car key ɗin shi. Kana ganin shi kaga soja. Ya fito daga flat ɗin shi, ya so ya shiga wajen Ummi, but no, in ya dawo ya je, he don't want to waste any time. Motar shi ya shige ya ja tare da danna horn, mai gadi ya buɗe gate ya bar gidan. Tashi Ummi ta yi daga jikin window bayan ta ga fitan shi, jikinta ya mugun yin sanyi, ta koma kan gado ta zauna, ta buga uban tagumi cike da damuwa, ta daga hannayenta sama ta ce, "Wannan wani irin jarabawa ne ya Allah? Me ke damun Samir ne da ko kaɗan mace ba ta gaban shi?" Ta yi ɗan shiru, ta sa hannu ta yi Maza ta goge hawayen da ke shirin zubo mata. Tasowa Nuri ya zo kusa da ita ya bada side hug cike da damuwa ya ce, "Ummi, ki daina damuwa, okay? Ki dinga mai addu'a, insha Allahu har jikokin shi zaki gani nan ba da jimawa ba kuwa." Fuskar Nuri ta kalla ta ce, "Anya? Ka duba fa, I'm sure saboda maganan da na gaya mishi baffa shi ya kawo mai ne yau da safe yasa ya ki shigowa nan, bai so ma ya sha. Nur, ya zan yi da raina? Eh, yayan ku fa Nur, duk ya girme ku nesa ba kusa ba, ya baka almost 8 years, but look at you now. Da Nabila bata having miscarriage ba, da kana da yara biyu a duniya. I thought yanda na kawo maganan Asiya will accept the gudu saboda cousin ɗin shi ce, kuma na ga suna shirin, yarinyar na son shi sosai, ba zai wani shawuyan neman aure ba, da ɗan gudu baffa zai bashi ita, amma kalli abin da ya ma." A hankali Nuru ya ce, "Ummi, ki bar maganan Asiyan nan, it won't work. Ai dama tun kafin ki tura ni na gaya miki ki ce yayi Samir aure Asiya, ai kaman kin ƙara kora shi daga zancen auren ne. Yayi Samir da son girman tsiya, in ya aure Asiya ai kaman ya yankin ma kanshi ticket ɗin raini ne. Ni na san dama ba zai taɓa ko da wasa, he will not accept maganan nan. Kawai ki tsaya mai addu'a Ummi, what goes around comes around. Yayi Samir zai yi aure one day, one day." Cike da damuwa sosai Ummi ta ce, "Ya Allah, ya Allah, ka dubi lamarin nan nawa. Ya Allah, kar ka karkata zuciyar Samir zuwa ga wata mace. Ya Allah, ka haɗa shi da wacce zai so sosai. Allah, ka aurar min da yaron nan, ba dan ni ba, ba dan halina ba." Ta sake share hawaye da ya zubo mata. Rungume Nuri ya ce, "It's okay Ummi, ya isa haka nan." Haka ya ci gaba da lallashinta har Muhammad shi ma ya dawo, duk suka taru suna ba maman nasu baki har suka samu ta dawo normal, ta ɗan wartsake abinta. Tunda aka shigo da su headquarter, a nan reception aka zube su, duk wanda zai wuce sai ya kalle su. Gabaki ɗayan su aka sa suka zauna, ba ma a ba su kujeru ba. Rahima ta kuka har idanunta sun kumbura kamar za ta taɓa jini ya fito. Ɗaukar sunayen su aka yi gabaki ɗayan su, sai ga wata mata ta taho da kayan first aid box a hannunta tare da ɗaya daga cikin officers ɗin da suka kawo su su uku taho gaban Rahima. Rahima ya nuna mata ya ce, "Ga waccan ba ta son ta mutum nan amma take shaye-shaye. Duba kafan dakta." Ta yi targaɗe, lieutenant ya gyaɗa mata ya gyara mata ɗazu. Murmushi dakta sai ta tsuguna a gabanta tana tattaɓa kafan a hankali kafin ta buɗe first aid kit ɗin, ta ɗauko wani man zafi ta shafa mata sama-sama, ta ce, "Ya gyaru kan mai muscle pain, take having wannan balm ɗin kuma will kill it nan ba da jimawa ba." Sakin fatan ta yi, auduga ta ɗauko ta ɗaura kan goshin nata tana share mata jinin wajen, ta ce, "What is your name, in mata?" Shiru Rahima ce ba tare da ta bata amsa ba, ta banza da ita. Hakan yasa dakta ɗin ta kalli fuskar ta ci gaba da aikin, ta ce, "Young girl kamar ke always think shaye-shaye is a gateway to having fun, inspiration, zaroris da sauran. A ganin ku shaye-shaye wayewa ne, irin ke ma kin isan nan. But my dear, is a lie, ba haka abin yake ba. Yes, na san shaye-shaye yana sa ka manta da matsalolinka, ka manta da bakin ciki da duk wata damuwa da za ta addabi zuciyarka, ka ji kaman kai kaɗai Allah ya halitta a duniyan nan, ka ji yes, a yanzu you can stand up to anybody, ko da kan babanka ne. In kai you can stand up against anyone and anything. In fact, you can even stand against the world. Shaye-shaye na baka wannan ƙarfin da boldness ɗin jarumtar
A ganin ku, but my dear, is not true. Duk ba haka ba ne. Shaye-shaye is mess with the heart and mess with your brain da IQ ɗinki, baya komai illa destroying ɗan adam, tun daga na lafiyan shi har da sauransu, and kill you wulaƙantaccen killing ma. But you know you still have time. You are young, you are too beautiful. Kar ki ɓata rayuwanka akan wannan shaye-shayen da kike jin daɗin shi
na 'yan mintoci, sai duk abin da daɗin shi ba dawwamamme ba ne. Dan babu amfanin yi, daɗin da last for few hours ko for a day daɗi ne. Ki nutsu ki tuba, Allah zai yafe miki, ki san me kike yi ko kya samu rabauta. Tana maganan tana shafa gyara mata injury ɗin goshin nata, sannan ta shiga haɗa kayanta. A hankali Rahima ta sa hannu ta share hawayen da suka cika idanunta suka sake zubowa shar. Ganin Dr. looks friendly ya sa murya can ƙasa ta ce, "I want to use the restroom." Dago kai Dokta ta yi ta kalle ta, jin ta mata magana for the first time. Murmushi ta sakin mata ta ce, "Stand up, mu je na kai ki." A hankali ta tana dafa bango ne tana ɗan ɗingishi suka wuce ita da doctor ɗin. Officer ya ce, "Kuma 2 minutes na baki." Da doctor suka tafi, daidai sun kai wajen bayin wani ya fito daga wani office ya kwala ma kira ya ce, "Doctor, you are needing here." Da sauri ta kalli Rahima ta ce, "Shiga, this is the restroom. Zaki ladies side in kin shiga." Ta yi magana tana tafiya. Ta buɗe ƙofar Rahima ta yi ta shiga restroom ɗin, dan passage ne a wajen da ke da two pathways, dama da hagu da akwai ƙofofi. Ko kaɗan bata lura da sign ɗin ladies da gentlemen ba da ke nuna wane ne bayin maza da na mata ba. Ta buɗe ƙofar dama a hankali tana ɗan ɗingishi ta shiga, mai da ƙofar ta yi ta rufe ta ciki. Sai dai Ta mai da ƙofar ta rufe ta ciki, sai dai ɗan tafiya sannan ta iso main falo. Bayan wasu jerin bayi guda shida ne, sai wash hand basin da manya-manyan mirror a bangon. Da sauri ta ƙarasa ta buɗe bayin farko da farko ta shiga, ta mai ta rufe. Bayin so clean, babu datti ko ɗaya, ko dan bayin maza ne sai sa oho, but bayin mata dai always ya cika datti. Mayar da ƙofar ta yi ta rufe, ta sa sakata, sannan ta ɗaga riganta sama, ta sa hannu a aljihun bayan wandon, ta ciro wayarta da tuntuni take wurin. Allah ya so ta babu wanda ya kira ta, da asiri ya tonu. Sun ƙwace dan duk an karɓe wayan sauran. Mai da wayan Sale ta yi sai sauri, sannan ta ciro namban Momi tana goge ƙwallon da take yi, ta yi dialing nambar har wayan ya katse ba a ɗauka ba. Haka ta sake kira, shi ma ba a ɗauka ba. Fashewa ta yi da kuka, ta yi mara ƙara tana toshe bakinta. Ba ƙaramin tashin hankalin ta yi ba, ta kira Momi sau 17 times ba ta ɗauka ba. Ba ƙaramin tashin hankali ta yi ba, yanzu kwana za ta yi a wurin nan. Gashi an fara kiraye-kirayen sallar Magrib. Share hawaye ta sake yi, a hankali ta sa hannu ta sauke cover bayin, zama ta kan seater, ta rufe fuskarta da duka hannayenta tana kuka. Ta jima aka sannan ta yi shiru, ta rage idanunta tana kallon wayan, sannan ta shiga saka wasu lambobi. Ta yi ta ɗan yi jim tana kallon lambar kamar mai tunanin wani abu, kafin a hankali ta yi dialing lambar, ta sa hannu ta share hawayen da ya zubo mata, ta ƙara a wayan kunnenta har wayan ta gama ringing ba a ɗaga ba. Hakan yasa ta sake dialing lambar a karo na biyu. Wayan na gab da tsinkewa aka ɗauka ba tare da an ce komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙara kafin cikin muryar da take rawa sosai ta ce, "Hello." Hannu ta sa ta sake share hawayen da ya zubo mata tare da jan majina irin na wanda ya ci mugun kukan nan. A hankalin cikin kuka tone ta ce, "Ina police station, an kama ni ɗazu. Please come and get me, mama. I'm so scared. Please come and get me. Kin ji?" Ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Kashe wayar aka yi ba tare da an ce komai ba. Hakan yasa ta kifa kanta a bangon bayin ta fashe da kuka sosai. Ta yi kuka na kusan minti 5 sannan ta ɗau kanta ta sake dialing number. Ringing ɗaya wayar sai aka yi picking call ɗin. Kafin ta yi magana muryar wata mata ta riga ta ce, "I'll tell you time without numbers, kar ki ƙara kira na in your life. I don't have anything to do with you. An kama ki a police station. What is my business with that? Mahaifinki judge ne, so call him off, not me. Banda alaka da ke or anything, yarinya. Stop calling me mama. Mamanki kin baro ta a can gidan ubanki. Inda ta ni ne ma rot a police station ɗin ko a gefen yatsa na, stupid girl." Ta katse wayan tare da ja mata dogon tsaki. Wani irin kuka ta fashe da shi. She is feeling kamar ta shaƙe kanta ta mutu. What did she even call this woman? Ta kai almost 10 minutes tana kuka kafin ta ɗago kanta, ranta ya mugun ɓaci. Cikin fushi ta sake dialing lambar matar. Ringing ɗaya aka ɗauka kafin matar ta yi magana, ta riga ta cewa, "You know what, calling you was the biggest mistake da na yi, sama da mistake ɗin da yasa aka kama ni aka kawo ni nan ma. How can I think a wicked woman like you can help me? Your head is so black and dark da bai san menene help ba in this life. I hate you, Nima. I hate you with every single heartbeat ɗina. My mommy is better than you so million. She can never ever stand and watch me in pain. She is the best mommy in the world, best mommy, the absolute best, and I love her. I love her with all my heart. I can ever rot here, sai dai in mommy na bata duniya. In har na ƙara sa wannan hannun na wani kira ki, ba suna na Rahima ba. Trust me, inda a ce Allah na laifi, da zan iya cewa laifin da ya shine ya ba mu a wicked woman like you ciki har ta haihu. You deserve to be a barren 'cause you don't have soul. Sai dai Allah baya laifi. I hate you, I hate you." Katsewan da aka yi ɗif ya sa ta zare wayan daga kunnenta, ta wurgar da wayan a ƙasa. Bayan ta shiga rera kuka tana kiran Mommy. She is so sad, she is so so sad. How can she even think if calling this woman? Me ma ya kai ta? Eh, me ma ya kai ta? Buga falon ƙofan bayin da take ciki ta ji an yi, "Open the door." Ba muryar mace ta ji. A zaburar tashi tsaye ta shiga kalle-kallen bayin tana neman inda za ta bi ta gudu. Dan ƙaramin window take wurin, babu abin da zai mata duk da rashin ƙibanta da za ta iya wucewa ta wajen ba. Hakan yasa ta tsaya tana kallon ƙofar tana share hawaye ba tare da ta buɗe ƙofar ba. Cikin tsawon matar ta ce, "I said open the door, lady. Da uban wa ke waya a bayi? Ha, mai ya kawo ki ɓangaren maza? Open the door." Aka mugun daka mata tsawa da yasa ta matso kusa da ƙofar, ta sa hannu kan sakacin ta buɗe. Turan ƙofar office ta yi, ba ta yi wata wata ba ta ɗauke ta da mari tas. Riƙe kuncinta ta yi tana dafa bango. Tsugunna officer ta yi, ta ɗau wayar da ta yar a ƙasa, ta sa hannunta a gaban riganta ta wani irin fincike ta. Ta za tare da buɗe bayi suka fita. Suka fito main waje daidai lokacin Samir ya shigo wajen, shi da wani da ke riƙe da biro da wani fefa da yake nuna mai. Ganin yadda ake kallon ta yasa ta haɗiye Kukan da take yi ta ɗage ta ture hannun ofisa da ta kama mata gaban riga, ta ce, "Dalla malama, ki daina jana tun da ni ba akuya ba ce, muguwa kawai." Da hannu ofisa ta nuna kanta ta ce, "Ni ke ce ma muguwa?" Ranar da ta yi da idanunta da suka yi jajir suka kumbura tsabagen kuka ta ce, "Eh, an ce miki muguwa azzaluma." Tas ofisa ta ɗauke ta da mari, sai da Samir da ke duba Lis ya ɗago kanshi ya kalle su. Fashewa da kuka sosai Rahima ta yi tana shafa inda ta mari, ta ce, "An ce muguwa azzaluma, uban mene miki zaki ta mari na kina jana? What have I done? Banza kawai, wacce ta yi kwantai ba miji." Wani ɗan gajeren murmushi Samir ya saki da gefen baki, ya mai da kanshi kan list ɗin da aka bashi yana duba. Zakin ya bashi mugun dariya. Ta yaya aka yi ta gane ta yi kwantai ba ta yi aure ba? Oh, this Indomie generation children are damn hilarious. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.